Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum, inda za mu tattauna wani muhimmin al'amari na yau da kullum. A yau za mu mayar da hankali kan mummunar barkewar cutar kwalara da ake fuskanta a faɗin Najeriya, wanda ya haifar da ɗimbin asarar rayuka da kuma yaɗuwar cuta a wasu sassa na ƙasar. Barkewar cutar kwalara a Najeriya ya kasance inda za aka rawaito mutane sama da 10,000 sun kamu da cutar a jihohi 33 daga cikin jihohin ƙasar. Rahotanni daga cibiyar kula da cututtuka ta Najeriya NCDC sun nuna cewa mutane akalla 359 ne suka rasa rayukansu sanadiyar wannan cuta mai haɗari. Cutar kwalara na yaɗuwa ne ta hanyar rashin tsaftar ruwa da muhalli, musamman a wuraren da mutane ke amfani da ruwan sha wanda ba a tace ba ko kuma inda ake gudanar da bayan gida a fili. Wannan yanayi ne da aka samu musamman a ƙauyuka da yankunan karkara, inda babu wadataccen tsari na tsaftar muhalli da ruwan sha mai tsafta. Ƙwayoyin cutar kwalara na shiga jikin ɗan adam ne ta hanyar ruwan da aka gurɓata ko abincin da aka ci wanda ba a tsaftace ba. Alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi mai tsanani, yawan yin amai da zubar da ruwan ciki da yawa, wanda ke sa jikin mutum ya yi rauni sosai. A yanzu haka, hukumar NCDC ta yi kira ga jama'a da su tabbatar da tsaftar jiki da tsaftar muhalli, tare da jan hankalin gwamnati da sauran ƙungiyoyin agaji da su gaba da ba da taimako wajen samar da tsaftataccen ruwan sha da gyara hanyoyin magudanar ruwa. Sun kuma kira ga mutane da su nisanci zubar da shara da kuma gudanar da bayan gida a fili da rage yaɗuwar wannan cuta mai haɗari. A yayin da aka ɗauki matakan gaggawa don magance wannan cutar, ana ci gaba da kiran al'umma da su kasance masu lura da tsafta da nisantar da duk wani abu da zai haifar da yaɗuwar cutar kwalara a cikin jama'a. Wannan labari na barkewar cutar kwalara ya zama mana babban abin damuwa a Najeriya. Yana da matuƙar muhimmanci mu mayar da hankali wajen inganta tsaftar muhalli da kula da tsaftar jiki da hana yaɗuwar cututtuka. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe don samun sabbin labarai a shafinmu. Sannan kuma idan kuna da wani jawabi ko batu, muna iya tattauna shi a comment section, wato sashen sharhi. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai an jima.